أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun fi so mu taɓa wani babban rukuni cikin gishakishen rukunan musulunci wanda suke cikawa imanin mumini musulmi. Wannan shine at-tasawuf, sufanci. Me ma'anansa? Me manufarsa? Sannan kuma menene wato daurinsa da zai yi a cikin al'ummar musulunci? Sufanci, malamai wajen ta'arifinsa suka yi bayanai da yawa. Idan muka zo muka duba ta'arif na sufanci bisa ga luga, bisa ga harshen Larabci, malamai suna da bayanai da yawa a kai. Ɗaya suka ce ai an samu sufanci daga cikin kalima na asuffa, wato ‘yan uwa musulmai wanda suke zama a cikin gefe daga cikin gefunan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya guda a kansu, yana cewa: "Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin." Al-An'am, aya na 52. To akwai wanda suka duba cewa an samu sufanci daga cikin wannan halayen wa'annan musulmai sahabbai wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana ce musu ahlus suffa. Akwai kuma malamai da suka ce a'a, an samu ma'anan sufanci daga kalmar sifa, siffa a Hausance. Wato a taƙaice, shi basufe mutum ne wanda halayensa suke da kyakkyawa, yana da tarbiya, yana da halaye masu kyau. Wannan siffofinsa da take tattare da shi wanda suke da kyau, aka ba shi daman cewa ya zama sunan sufanci daga wannan siffa. Ko da yake idan muka koma daga baya muka yi wazani wajen Larabci, za a samu bambance-bambance yadda ba zai ba da daman yin haka ba, amma ma'anahu ilal qarib suke nufin wa'annan bayanan. Akwai kuma malaman da suka ce a'a, sufanci ai an ɗauko sufanci daga cikin safa'u, safa'un ruhi, sarkaka rai. Sarkaka rai shine ibada daman malamai su danganta sufanci zuwa ga wato safa'un ruhi, sarkaka rai. Akwai kuma suka ce a'a, sufanci aka ɗauko shi ne daga cikin ma'anar musulmi ba shi da son, ba shi da nashi abin da ya so, ko ko abin da ya yarda da shi, ko ko abin da baya so, illa iyaka abin da Allah yana so shine abin da shi musulmi yake so, abin da Allah baya so shine musulmi abin da shi ma baya so. Wato la tadbira lahu ma'a Allah tabaraka wa ta'ala, ya bar halayyansa gaba ɗaya ga yin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi. Shi suka ce to as-sufiyu mislu sufati al-matruhatu fil haya, fil hawa. To akwai kuma malaman suka ce a'a, sufanci aka ɗauko shi ne daga cikin ma'anar wannan sa kaya wanda yake da gashi kamar na dabbobi, mina suf. Aka ɗauko shi ne daga nan saboda akwai jama'an da suke sa irin wa'annan kayakin lokacin da bayan Alƙarnu thani, a ƙarni na biyu, aka samu mutane da suke sa wannan kayayyakin wanda aka yi su daga cikin gashi na dabbobi. Shi yasa aka ce to shikenan, wa'annan 'yan zuhudun aka ba su sunan sufaye. Sai kuma akwai wani bayani wanda suka ce sufanci wai an ɗauko shi ne daga kalmar sufiya, sufiya bisin, sufiya, daga cikin yaren 'yan Yunan. Ma'ananta kuwa ita ce wai alhikma, alhikma cikin ɗibbu, cikin yin medicine. Aka ɗauko wannan kalma aka ba wa sufaye. Amma marubuta suka ce wannan la alaƙata lahu bil Islam, wannan ba shi da alaƙa a danganta sufaye da wannan kalma ta sufiya. Sai kuma aka canja sin ɗin ya zama suf, sai aka ce sufiya, sai aka ce aka ba su ta'un marbuta fil akhira, aka ce to nan ne su aka ɗibo ma'anansu. Amma ko da yake malamai suka ce ba shi da alaƙa da wannan. To sai mu duba wa aka ba wa sunan basufe a tarihin musulunci. Akwai sunaye guda uku. Akwai aka ce Mudar Abu Hai, wato sunan shi Al-Ghaus ibn Marqad. Shi mamansa ta ba wa Ka'aba, wato ya kasance mai wa Allah bauta a Ka'aba kuma ya kula da Ka'aba. Shi aka ce wannan mutumin shine farkon wanda aka ce mishi basufe. Alhali kuwa wannan ma kansa malamai suka ce ba shi da alaƙa tabbatacciya da 'yan sufiya. Sai su kuma suka ce a'a, wanda aka ce mishi basufe farko, wanda aka ce mishi basufe shine wannan malamin wai mai sunan Abu Hashim Al-Kufi, wai shine farkon wanda aka ce mishi basufe. Alhali kuma a cikin malaman ilmul jarhi wa ta'dil, wanda ya rasu shekara 150, wannan malamin suka ce majruhun ne. To wannan jurhi ya kasance aibu ne gare shi, ba za a danganta sufiya ga shi ba. To wa aka ba wa suna basufe a farko? Malamai suka ce Abu Hashim Az-Zahid, malamin Imam Sufyan Sauri, shi wanda aka langata mai sunan basufe, as-sufi da farko. To aqrab ila ma'ana wannan malamin al-Imam Sufyan Sauri. To idan muka duba wannan ɗan bayanai wanda suke tattare da Larabci wajen sufiya ta wajen ba su suna, to sai mu duba kuma ta wajen istilahi me ake nufi da sufiya. Abinda ake nufi da sufiya, wa'annan bayin Allah wanda suka dukufa wajen ibadar Allah da sanin Allah da bin manzan Allah da bin halayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama iya gargado, domin Allah yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To wa'annan mutanen aka ba su sunan sufiya, alhali kuma wajen ta'rif nasu istilahan malamai suka ba da bayanai sama da 2000 wajen ma'anan 'yan sufiya. Ala kulli halin, sai mu duba wai ina aka samu sufiya, ta ina suka dangara, suka danganta kansu da a cikin harkan addini da ibada. To la mushahata fi ta'rif, idan kace musu sufiya ko kace musu ahlus sufa ko kace musu ahlus safa'i ko kace musu ahlul ruhi ko kace musu ahlul akhlaqi ko kace musu kowane suna wanda yake da ma'ana cikin halayyarsu, in ka ba su babu dama, la mushahata fi ta'rif. Amma abin da ake so a sani, shin wannan halayya a ina suka diba su suka ɗauke su, sannan kuma a ina suka dogara? Allah tabaraka ta'ala a cikin Ƙur'ani yana cewa wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Sai kuma yana cewa wazkurullaha dhikran kathiran. Sai kuma yana kiran musulmai ga bin Allah da bin manzonsa sallallahu alaihi wasallama. To idan muka duba kuma ta ɓarayin da hadisi 'yan sufiya suka dangana ga shi, shine hadisu Jibril, wanda yake ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi abu uku. Hadisi na da tsawo, amma sa'alahu anil Islam wa anil iman wa anil ihsan. Annabi ko ya ba da bayanin menene musulunci, menene imani, menene ihsani. Wannan rukunan guda uku Su wannan guda ukun ba za su taɓa rabuwa ba, sannan kuma cikawansu shine cikawan addini. Idan ka kasance ka tsaya a musuluncin, qalatil a'rabu amanna, Allah yake musu: "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubihim." To idan mutum ya kasance musulmi ne, bai kai matsayin mumini ba, har yanzu saura mishi kashi biyu cikin uku. Idan ya kasance wajen iman, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharri ila akhirih, to har yanzu bai kai ukun ba, ya samu biyu, saura mishi na ukun. Na ukun shine al-ihsan, maqamul ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan yana ba mu daman cewa mu sani bautawa Allah tabaraka wa ta'ala bi ikhlasin, tare da cewa Allah shi kaɗai wanda ya cancanci a yi mishi bauta. Alhali a lokacin da kake bauta mishi, ka kasance kaman kana kallonsa. In ko ba ka iya kallonsa, to shi ko yana kallonka. Ma'iyatullahi ma'aka fi halatil ibada, wannan ya baka daman ka samu cikin gurbi na uku cikin addini. Ka gama, ka zama musulmi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ka yi imani bi kulli ma, at-tasdiqu bil qalbi wal amalu bil jawarihi, shine imani. Sannan kuma an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka cika matsayi na uku, kuma shine maqamul ihsan, kuma shine inda malamai sufiya suka dogara ga shi. Ba yadda za a yi ko mutum in bai cika wa'annan ukun ba ya ce ya cika addininsa daidai. A nan sufiya suka, a nan suka tsaya. To idan muka duba kuma halayyan sufiya da kuma halayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halayyan sahabbansa, za ka zo ka samu kaman a plate kusan kusan ya zama abu ɗaya. Domin basufe zai ce maka, ai abin da nike yi ma Allah nike yi, ban so mutum ya gani ko ya yaba ko ya bani wani abu a yayin da na yi, ko wani abu ya shiga zuciyata da nufin cewa wannan abin da na yi ba Allah na yi wa ba. To ai kuma in muka duba, Allah yana cewa: "Walakum fi rasul uswatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." To a nan wannan ginshiki na ukun shine suka bi su zama iqtida'u bihi sallallahu alaihi wa sallama fil aqwali wal ahwali. Idan muka bi haka, muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa ahwalihi wa taqriratihi, itamma aljanibu thalith min al-islam. Sannan kuma muka duba halayyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali, su ne manya-manyan zahidai wanda idan aka cire siffan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman wa Ali, in ka haɗa su, za ka ga cewa wannan siffofinsu siffofi ne aka ɗiba su daga halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sahabbai wanda suke bayan su, ga Abu Zarr al-Ghifari, ga Sayyidina Abu Huraira, ga sauransu. Sannan kuma aka zo aka duba tabi'ai, sannan kuma aka zo aka duba tabi'i tabi'in. Daga nan ne malamai sufiya radiyallahu anhum suka bi wannan ɓarayi, suka zo suka yi halayya kamar irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da manyan tabi'ai. To sai wani zai ce maka, to daga ina kuka samu ɗariƙoƙinku? Za mu ce mishi abu ne mai sauƙi. Ɗariƙoƙin ba wani abu, ma kuntu bid'an min rusuli, ba wani abu ba ne, biɗa ce aka kawo ta a addini. Babu ɗariƙan da ba a samu asalinta a cikin addini ba, babu ita. Ɗariƙa idan aka ɗauki kowace ɗariƙa cikin ɗariƙa na 'yan sufiya, za a zo a samu asalin ginshiƙin abin da aka gina ɗariƙa da shi shine zikrullahi tabaraka wa ta'ala wa al-i'tiqadu bil qalbi wal amalu bil jawarihi, yin wa Allah zikiri da baki da kuma ƙudurar wannan ɗin a zuciya, sannan aikatau wa'annan maganan ko kuwa ma'anan a gaɓaɓuwa. To idan mutum ya samu wannan, sai a ce to menene matsayin shehi kuma? Ai kowa yana da izini ya ɗauko daga Ƙur'ani, daga sunna, ya yi aiki da shi. Zan ce eh, kana da ikon ka yi haka tun da kai musulmi ne, amma ko ka sani, wala yunabbi'uka mislu khabir. In baka samu wani ba, wani malamin da ya zama malami ba tare da ya samu malamai ba. Mutumin da ya zama malami ba malamai, to shaidani shine malaminsa. Dole ne ya kasance kana da malami. Wannan malamin kuwa shi ba Ubangiji ba ne, shi ba manzo ba ne, shi illa iyaka ya koi da kai, ya kama hannunka, ya nuna maka hanya, ka riƙe hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka riƙe hanyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a littafinsa, alkitabu was sunna. Kullu turuqi mabnaha alkitabu was sunna. Babu wata ɗariƙa wanda take da wani abu bashi cikin Qur'ani ko bashi cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana a cikin Qur'ani, yayin da sufaye kuma suke buƙatar a haɗa kai wajen addini, kuma a samu zamantakewa mai ingantarwa, sannan kuma ya zama basufe yana da alaƙa kyakkyawa da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma yana da alaƙa kyakkyawa da bayin Allah tabaraka wa ta'ala, yana da alaƙa kyakkyawa da Allah, bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, wazkurullaha zikran kasiran. To idan muka tsaya wajen kalimat kasiran, kasiran, wani waye zai iya ce mana kasiran wanda Allah yake kasiran ɗin ga adadinta? Babu. Saboda haka duk abin da kai bai kai kasiran wanda Allah yana faɗa ba. Ashe Allah yana neman kenan ka bauta mishi 24 hours ɗin kar ma ka gaji. Illa halin ɗan adam ba zai ba shi daman yin hakan ba. Ala kulli halin, abin da sufaye suke kira ga shi shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin Allah tabaraka ta'ala cikin Qur'aninsa, da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunnarsa, da kuma zaman lafiya tare da kowa. Allah yana cewa: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin." Suratul Nahl, aya na 125. To, idan muka tsaya, shin muka dubi wannan sufancin, muna buƙatansa? Daga mu yi bayanin sufanci, menene bayan, daga ina aka samu, ina aka dogara ga shi. To shin muna buƙatansa? Zan ce eh, muna buƙatansa. Domin yadda Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi daga rai, daga ƙasa, kuma yana da ƙwaƙwalwa, sannan kuma yana da tunani, sannan kuma yana da irada na yin abu. Idan ka duba, idan inda aka halicce ka da shi shine ƙasan, to lalle lalle buƙatar abin jiki nan sai ka biya mata. Jiki yana so ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi bacci, ka ɗan hutawa. Rai take buƙatan ka bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, ka sarƙaƙe rai, ka zama kamar mala'ika yayin da kai ɗan adam. Sannan kuma ƙwaƙwalwa tana buƙatan ilimi, sannan kuma zuciya tana buƙatan sarkaka. To kowanne ɗaya daga cikin wa'annan gaɓaɓuwan, lalle lalle akwai malamansa, akwai masanansa, akwai kuma wanda za a dogara a kai. Zan baka misali. A rayuwarmu ta yau da kullum ana samun wannan ya zama likita, wannan ya zama kafinta, wannan ya zama malami, wannan ya zama attajiri, wannan ya zama basarake, wannan ya zama kaza. Me yasa ba za gaba ɗaya rayuwar 'yan adam ta bi ɓarayi ɗaya ba? Ashe dole ne kowanne ɗaya daga cikin wa'annan takhasusat ɗin yana da ma'ana a cikin rayuwarmu. Idan kai rashin lafiya, ka je ga likitoci. In kana neman ilimi, ka je ga malamai. In kana neman arziki, ka je ga attajirai. In kana tsoron tsarin ranka da lafiyarka, masu mulki. Kowanne ɗaya na da amfani, ko ba wanda yake ni zan dogara da kaina ba tare da na nemi wani gaban ta cika mun rayuwata, babu wannan. Saboda haka rai tana da malamanta, ƙwaƙwalwa na da malamansa, zuciya na da malamansa, sannan kuma gaɓaɓuwan jiki na da malamanta. Kowane ɗaya ake buƙatansa. To idan ka so ka cika, dole ne yanda ka so ka cika rayuwarka a kowane irin fanni cikin fannin rayuwa, akwai inda za ka je su taimaka maka rayuwarka ta inganta. Haka nan kuma idan kake so ka cika, ka zama cikakken mutum, lalle lalle ka bi masu rai saboda su baka abincin rai, ka bi masu jiki saboda su baka abincin jiki, ka bi masu zuciya saboda su baka abincin zuciya, ka bi masu ƙwaƙwalwa saboda su baka abincin ƙwaƙwalwa. In ko ba haka ba, za ka samu ɓarayi ɗaya daga cikin rayuwanka bai cika ba. A nan idan muka duba wannan halin, lalle lalle za mu gane cewa sufanci yana kira ga waɗansu ababe kamar haka. Na ɗaya, al'insijamu tam ma'al wujud, kyakkyawan zamantakewa Tare da environment da kake ciki. Ma'ana, environment da kake ciki akwai mutane wanda su jinsi-jinsi, kala-kala, launi-launi, kabila-kabila. Dole ne ka samu zaman lafiya da kowannensu, ka samu zaman lafiya da kowane irin addini. Kai, in fact, ka samu zaman lafiya da wanda ba shi da addini ba, domin shi ma ɗan adam da yana da haƙƙin rayuwa. Na biyu, al-iqtida'u tam bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halayyansa, fi aqwalihi wa ahwalihi wa af'alihi sallallahu alaihi wasallam wa taqriratihi. Abu na uku wanda sufanci suna kira ga shi, at-tawadu'u, yin tawalu'u da dukkan halittu, da dukkan halittu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mace ta yi mishi magana sai ya tsaya ya saurare ta. Yaro ya yi mishi magana sai ya tsaya ya saurare shi. Basarake ya yi mishi magana zai tsaya ya saurare shi. Sahabinsa zai mishi magana zai tsaya ya saurare su. Kowanne mutum yana da haƙƙi a kanka ka saurare shi, ka ji bayaninsa, ka yi mishi, ka biya mishi buƙatansa wanda yake so gare ka, domin shi wannan mutum idan ƙarami ne, to gobe shi ne babban. Idan kuma jahili ne, to in yayi karatu gobe shi ne malamin. In kuma mace ne, ita ce gobe wanda za ta haifa shine general, shine mai kuɗi, shine basarake, shine shugaban ƙasa, shine gabana, shine malami, shine waye. Wannan matar ita za ta haifa wannan mutumin. Idan ya kasance dabba ma tana da amfani, ba zai yiwu ka kashe ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Falyuhidda ahadukum shafaratahu walyurih dhabihatahu." Akwai abin da yake da tsarki da rahama da kyakkyawan zamantakewa da kuma kira ga rai ga kuma kwanciyar hankali, kamar yadda dabban da Allah ya baka daman ka yanka ka ci ma aka ce ga yanda za ka yanka. Sannan kuma almudaratu wa ihtimalul aza, ka yi ƙoƙari ka zama mutum ne wanda za a biyo a yi kwaikwayonsa. Sannan kuma ka yi ƙoƙari da haƙuri da jurewa da ababen da za ka ji da ababen da za ka gani wanda za su ɓata maka rai a rayuwarka. Idan wannan ababen guda huɗu suka cika, aka samu mutum ya bi wannan ababen, to lalle lalle ya cika, mutum ne cikakke wanda sufanci yakan kira ya yi shi. Amma la mushahata fi ta'rif kama yadda muka ce, sannan kuma la khilafa aw la ikhtilafa bainal ulama fi ma'na tasawuf. Idan kace sufanci shine kira ga halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai ne. Idan kace sufanci shine kira da halayen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai ne. Idan kuma kace sufanci shine musulunci da imani da ihsani, daidai ne. To a nan za mu iya kiran 'yan uwa cewa a fahimci abu daga cikin ma'anansa na ainihi, sannan kuma a fahimci abu daga cikin bayanan malamansa, sannan kuma a fahimci abu daga cikin aikatau nashi. Amma da zato da kuma jahilci da kuma yin tunani akan abun da ba daidai ba, ko yin zannu ga abin da kuma kake gani cewa ba daidai ba tare da ka sani ba, wannan ijhafu ne fi haqqin nas wa ijhafun fi haqqid din wa ijhafun fi haqqi al-ukhuwa jami'an. Inda za mu iya bayani akai yanzu, insha Allah, kuma akwai wasu bayanan da za su biyo baya cikin ma'anan siffofin sufanci da kuma yadda sufanci yake kira da kuma yadda malamai suke bukatan almajiransu su kasance, kuma yadda dai kuma aka samu wasu ababen da suka shiga a cikin sufanci wanda su ba sunna bace, ya kamata mu faɗa, saboda ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lamu man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya kyautata mana baya da gaba duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.